Gari ya waye.
Masu kallo ma da labarkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan safiya, muna muku lalai da marhaban a zauren Gari Ya Waye. Da fatan ana ci gaba da haƙurin rayuwa, kasancewar yadda tattalin arziki ya tsananta kuma mutane suna ta fama da abubuwa daban-daban wanda za mu ce sai dai addu'a, kuma an fara bijiro da abubuwa da dama domin ganin cewa an sami mafita. Allah ya ba mu mafita akan irin wannan matsi da mutane suke fama, amma ana kyautata zaton cewa komai zai wuce kuma komai zai daidai. Ina tare da abokin aiki na dan matashin nan mai buga lamba 8 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Dodari United.
Baka lissafo kofunan da na ci ba.
Eh, akwai kofin nan na roba, akwai kuma akwai kofin shayi, akwai kuma ludayin duma na fura da aka bashi a samu naka.
Ranar Friday.
Duk ina faɗo accolades sun
Ranar Juma'a da kake sports, zan ɗibo maka accolades ina ka gane ka kawo maka su. A tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya kuma da kuma.
Things like this, raha, wani lokaci su ne kawai suka ɗan rage wa mutane. Ana ɗan karɓar ɗumi, Abba.
Ba karɓa, ana ɗan karɓa.
Eh, a wai mu ɗan sassaita dai a kyautata
zato. Kebura.
Abubuwa da dama, abin da ya shafi sufuri wato transportation, abin da ya shafi ilimi, yara dole su je makaranta, quite alright. Wani abin iyaye sun fara ɗaukar matakan da suka dace. A wasu jihohin za ka ga cewa an ce gwamnati ma ta rage ranakun aiki, musamman kamar a makarantu an dawo da su kwanaki 3. Duk da hakan kamar akwai matsala. Abin da nake gani, misali an cire yini kusan 2 a wajen koyarwa, za a samu tasgaro na kamar na covering syllabus, wanda hakan zai sami kamar za a samu wani gibi a ɓangaren ɗaliban.
covering
A ɓangaren abin da ya shafi kamar nau'ikan abin transportation, dukan wani lokaci zaka ajiye abin hawanka inda zaka iya hawa sai ya daka ka hauta, inda zaka dan kama keken kankana da abin babur ne ko kuma wani abu Eh, yawwa.
ka kawo Mercedes Benz.
To amma Abba, abin da yake bani mamaki shine idan ana kokawa da sauyin da gwamnati ta yi, an yarda mai yayi tsada, kowa ya san tsayayyen farashi, ga farashi zaka je gidan mai a saka maka. Amma wani lokaci idan aka matsa maka man, duk da wannan tsadar da man yake, amma akwai waɗanda za ka ga rashin tausayi da rashin imanin ya kai waya fara bugawa mutum mai. Abokin mai ke gama gashi nan yana ganin sai iska ce take fara fitowa da farko, ko kuma a matse litar.
sai da buga mai iska,
To ya yi layi, wasu irin mutane ne mu, ka gane?
Wato abin da yake faruwa shine, na farko shine, I'm sorry to say, amma mutane da yawa ba sa tsoron Allah. Saboda idan misali kana da niyan maybe tsada a harkanka ko kuma matsi a harkan kasuwancin da kake siyar ma da mutane, ya kamata ka duba yanayin da ake ciki yanzu. Kowa na shan wahala, ba mai kuɗin ba, ba talakan ba, kowa dai da irin ya danganta da irin nashi kalan shan wahalan, ko ba gaskiya ba? Ya kamata idan aka samu aka fada situation irin wannan, abin da ya kamata mutane su fara yi shine, to wani hanya za mu bi domin mu sauƙaƙa ma 'yan uwanmu al'umma, amma ba wai ka ƙoƙarin kuma ƙara matsewa da takura ma mutane ba.
Wani abin takaici ma.
Kamar yadda kai bayanin mai ɗin nan, misali ka je siyan mai a yanzu mai 500 da wani abu ake sai da lita. A maimakon ma irin to bari a dan ƙara maka dai, a dan sa ma gyara, a'a, wai sai ka gana hura ma iska, ana barin kai gashi ka tsara tsada, gashi kuma abin da kake so baka yi ba.
Ka san abin Takaicin Abba, muna ta korafi idan misali kana bibi abubuwan da suke faruwa na labaran, aka ce an kama wane saboda ana tunanin yayi almundahana, sai ka ji mutane suna ba da list na wane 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 nan, wane ma ya kamata a kama, wane ma ya kamata a kama, wane ma. Kai kuma da za a biya maka irin illar da kai, da za a binciki irin illar da kake wa mutane da yadda kake cutar da su, kila ma abin da shi yake kai tsaye bai shafi rayuwar mutane irin naka ba.
Ka san an ce laifi tudu, sai mutum ya take nashi ya hango wani. Daga sanda aka dan samu wani dan matsala a ƙasa ko wani tsarin abu, sai ka ce ai wa'innan shugabannin kaza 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 kaza, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Bayan cewa mu ma fa ma dubawa cewa fa imu imu akwai ƙananan ƙananan abubuwa wanda yanzu misali kai yanzu a aike ka Aike ka ka siyo garin tuwo misali, an baka 200.
Amma kamar na wuce sayan garin tuwo.
Ai misali nake.
Okay, ana
To misali aike ka siyo buhun shinkafa, ko ka wuce aike?
Ah, ya.
Ka gane abin da aka baka ka je ka siyo misali. Kaga akwai wanda saboda rashin tsoron Allah ya rage a ciki, amma daga an tashi magana zai ga shi wannan rage wanda yayi, misali an ce siyo na 1000, je siyo 800 ko wani abu, an tashi magana kawai na saman yake hangowa, ai su ne ma macuta da sauransu. Kai baka lura da cewa wannan abin da kai ba zai iya kai ma illa ne kuma cutarwa ne.
Akwai buƙatar, generally muna buƙatar attitudinal change. Kwanakin bayan mun magana cewa dukan mu sai mun tsarkake zukatanmu, mun gyara ɗabi'u.
Ƙwarai da gaske.
Zan iya abu zai baka mamaki, wani yaro dan primary school kwanaki da aka sa shi aiki, aka ba shi kuɗi ya je wani guri irin ya ringa siyo abu, yana ana biya irin let him go, ya biya sai ya dawo. So sai ya samu wani alternative, a kyauta yake karɓowa. To sai wanda yake aikin sai gano cewa a yaron nan yana dawowa da wuri.
Wuri.
Duk lokacin da ya je ya dawo kuɗi ne, ina kamar aiki ake yi.
Ko dai tarihin rayuwanka kake ba?
A no, kwanan nan aka yi, ka gane? So sai gano a share na wata yar cuwa yake yi, ba kuɗin yake yawa, kyauta yake siyowa ake bawa da sunan wancan, ka gane?
Kyauta yake
Sai ya ringa kuma in ya zo ma har cewa yake sun fa ƙara kuɗin.
Sai danna
In ya dawo in kuma canji ya rage, a sake ƙara masa.
Kila sai a ƙara mai kuɗi misali. A ƙara dannewa.
To yaro yana a matakin primary school yana da irin wannan orientation din. Ta ina irin wannan tunanin, ta ina, me yasa muke kallon idan muka je wata ƙasar sai ka ringa mamaki in ka ce musu wani yana irin cuta makamancin kaza, sai su dinga wani ma tunani yake ya ake ayi kaza.
Dinga mamaki.
A gane, ba za mu canza mu zama al'ummar da muke jin daɗin rayuwa da daɗin shugabanci ba sai mu ma a kankin kanmu mun gyara zukatanmu, mun gyara mu'amalar mu.
Ƙwarai da gaske. Dole sai mun canza kanmu.
Amma kar kai tunanin sai wani ya canza zaka canza fa, kai ma daga kanka ka fara canzawa.
Bature ya ce change begins with you.
With me, eh.
Change begins with me.
Eh, wani lokaci ba ta kai abu nan ko?
Abin da Na?
Change begins with you din.
With me.
Eh.
With you, with you, with everybody. In kana son ka ga abin da kake so, be who you want the world to be.
Ka zama madubi ne, ka gane?
For example. Abin da kake ƙoƙarin ka ga al'umma sun canza, to fara da kanka. Idan har kai ka gyaru, kowa ma da izinin Allah zai ɗauka seti, ko ba gaskiya ba? Bari mu je zuwa ga zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu, wato dabarun sana'o'i. Masu kallon, kun shirya, ga dabarun sana'o'i.
To masu kallon mu, barkamu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Yau tare da Dr. Abdulrazak Ai Fage za mu yi duba ne akan wato bincike akan kasuwanci da kuma sanin bayanai, ma'ana business research da kuma analysis. Shin wani zai dinga tambaya me amfanin wato bincike a kasuwanci da mutum yake yi? To shin akwai muhimmanci? Tare da dakta za mu yi wannan duba, sai ku biyo mu. Dakta, barkanka da shigowa.
To masu kallon mu, barkan ku dai.
Barkanka da shigowa.
Sannu ki da aiki.
Na gode, godiya nake. A dakta, a karan farko idan aka ce bincike akan kasuwanci, me ake nufi?
A to bincike shine ma'ana a nazarci harkar kasuwanci ko kuma harkar masana'anta domin a gano sababbin damammaki da kuma sababbin salo na yin kasuwanci wanda za su inganta kasuwanci kuma su inganta mu'amala da abokan kasuwanci. Sannan kuma ta irin wannan bincike ne ake iya gano idan akwai wani ƙalubale ko wata matsala da ta ci kwikwiye harkar kasuwanci ta hana shi ci gaba. A nan ne aka iya ganowa, sannan kuma a yi tunani akan abin da za a shayo kan irin wannan matsaloli. Shine za ki ga dai ko kasuwanci ya ɗore ya ci gaba ko kuma ya inganta ya haɓaka.
Na'am. Shin daka za mu ce a kowane kasuwanci ake bincike, ko kuma akwai da wani aka ce kasuwanci yana ganin kamar ai wanda saka standard kasuwanci ɗin nan ne? A kowane irin kasuwanci ake wani bincike?
Ai, duk kankantar kasuwanci yana da buƙatar ka rinka bincike domin inganta shi. Ai ƙaramin ma shi ya fi buƙata a inganta shi. Shi babba abin da ake buƙata a samu ɗorewa ne, tunda ya riga ya bunƙasa. Amma ƙanana su ne ake so su girma su haɓaka. To a nan ma ya fi kamata mai kasuwanci ko mai sana'a ya fi mai da hankali wajen bincike.
Banda inganta kasuwanci, shin akwai wasu muhimman abin da yasa ake son mutum ya dinga bincike kuma 'yan kasuwa su dinga bincike akan kasuwancin nasu?
To babban abin da ake so din shine inganta kasuwancin da haɓaka shi. To amma ana gano dukkan matsaloli da buƙatu da ra'ayoyi na abokan hulɗa da ma kuma mai abokan hulɗa, da kuma akwai takwarorin duk abin da kake siyarwa a kasuwa ko kake sana'antawa. Watakila akwai wasu kamfaninnika ko wasu 'yan kasuwa da su ma suke sana'anta irin wannan abin da kake sana'anta. To ba mamaki a cikinsu akwai wanda tashi hajar ta fi karbuwa a kasuwa ko ya fi yawan abokan sana'a. To ta bincike ne za ka iya gano me yasa kayan wane ko kayan kamfani kaza suka fi karbuwa a wajen al'umma.
Ya fi kaza,
Da wannan kai ma za ka san yaya za ka yi kai kuma ka gyara naka. Watakila ma har ya ɗara Nashi ya zama na ka dawo ka ƙwace kasuwa. To wannan ma duk yana sai ka yi bincike. Idan babu bincike, duk ba za ka iya fahimtar me yake zuwa ya zo a cikin harkar kasuwanci.
Wato dakta, na ƙara ganewa, still wannan binciken da 'yan kasuwa suke zai iya taimaka kamar kwastoma su san, ya san ma abin da kwastomin nasu suke so da kuma yadda zai yi.
Wannan za ka gane bukatu, sha'awai-sha'awai da ma kuma inda kwastomomi suka sa gaba, me suka fi buƙata akan kayan, menene, wani irin nau'i suke so, wani irin kala misali nau'i, ko wani irin sabuntawa, misali kamar ake cewa rebranding. Wani wasu lokutan ba wai sake kayan za ka yi ba, a'a, kunshin kayan maybe da a leda ake so kamar shi kwali, a gyara packaging din, watakila irin wannan kawai ake buƙata.
Sai a samu a ƙara packaging ɗin shi.
Maybe dalilin da yasa naka kayan ba sa karbuwa, na wani kamfanin suke karbuwa. To dole sai kana bincike. Binciken nan kuma zaka iya yin shi ne ta ko sa ido a kan kwastomomi, kan abokan cinikayya, ko ka rinka ma zantawa da su, ka nemi mu'amala da su, kana zanta, kana musu tambayoyi. Duk hanyoyi ne na bincike. Ko kuma ka rinka rubutawa, ka sa ko ka yi da kanka, ko ka nemi wanda suka iya harkar binciken, ka ba su, ka biya su, sai su rubuta tambayoyi, sai su je su ba wa abokan kasuwanci da naka ma da na wasu, don su ji ra'ayoyi na masu mu'amala da irin wannan kayan.
Yadda abin yake.
Sai su zo su gaya ma, sai a baka shawara ya zaka inganta kayan.
Dakta, akwai da kalma na market survey, shi ma za mu ce is part of binciken da 'yan kasuwa ya kamata su dinga yi, ko kuma ya
Ai shi kafin ka fara kasuwanci ma ake yin shi. Feasibility studies ko market survey.
A san me,
Kafin ka yi kaya ka kawo shi kasuwa, za ka fara bincike ka san menene karbuwar shi, idan ka kawo zai karbu ko ba zai karbu ba. Sai ka fara wannan binciken kafin kawai ka je, ba wai kawai za ka je ka kama yin kaya in ka gama ka kawo kasuwa Yawwa, saboda sai ka san suwaye abin da ake kira target audience, ma'ana target customers.
Baka san ma me ake nema a kasuwa ba, gaskiya ne. Su waye suke bukatan wannan abin da kake son ka siya.
wannan kayan Misali mata ne, matasa ne, maza ne, dattijai ne, suwaye kake ganin idan kai wannan kayan za su zama su ne abokan mu'amalarka? In ka gani kuma sai ka ga yaya yawan su yake, ko kuwa a'a ma 'yan gari ne da suke inda kake su ne za su zama masu buƙatar wannan kayan, ko a'a idan ka yi misali mutanen da kake tare da su ba su da buƙatar wannan, amma akwai baƙi da suke zuwa kuma suna da buƙatar irin wannan kayan, sai ka san adadin su, sai ka san guda nawa za ka iya yi, yaya za ka iya faɗaɗa harkar kasuwanci.
Sai ka fito da shi a wancan lokacin.
Dole dai sai ka yi wannan, in ba ka ba sai ka buge da yin kasuwancin da ba zai ɗore ba.
Wanda ba wanda mutane suke buƙata ba. Dakta, mu ƙara koma baya kaɗan ko kuma ƙara ja baya dai kaɗan. Ka fara lissafo hanyoyin da ko kuma ci dabarun da za a bi wajen yin wannan kamar binciken da ake yi. Banda ka zauna kamar one on one ka dinga tambayar maybe kwastomomin kan suna shigowa, akwai wasu hanyoyi kuma daban-daban da za ka iya bi?
Wato hanyoyin manya-manya da ake bi guda biyu ne. Akwai ai abin da ake kira quantitative technique, ma'ana amfani da tsari ko ilimi na lissafi, ka nemi alkalima kamar na farashi, na yawan abokan cinikayya, yawan zuwa da suke yawan yin cinikayyar su, duk ka nemi irin wani alkalimar sai ka hada, za a iya lissafi a gano cewa menene ra'ayinsu, me suka fi buƙata, ya suke so wannan kayan su kasance, kamar guda nawa suke buƙata a sati ko a wata ko a shekara. Wannan mahimman bayanai ne da za su taimaka wa kasuwanci. Sannan kuma akwai wanda ake kira quantitative technique, ba qualitative technique, wancan quantitative, yawwa.
Qualitative, wannan Quantitative ne.
Shi kuma kamar irin bayanai ne zaka nema na game da abokan cinikayya da kuma abokan kasuwancinka. Mata, misali gender, mata ne ko maza ne suka fi yawa zuwa wajen wanda suka fi yawan siyan wannan kayan, yara ne, matasa ne, yan makaranta ne, ko wanda ma ba sa formal makaranta ne, ma'aikatan gwamnati ne ko 'yan kasuwa ne suka fi zuwa siyan irin wannan nau'i na kayan.
Ko kuma daga wani shekaru ma suke buƙata.
So a wasu lokutan idan kika je misali kamar kwari, da sun hangi mutum, misali mata, sun ga cewa 'yar gari kaza ce, hatta kalar atamfar da suke fi siya sun sani.
Sun san ma me take
Irin ta za su janyo miki masu nuna miki, sun san me yan gari kaza kaloli kaza suka fi so, yan gari kaza sun fi son kala kaza, kala kaza. To duk wannan bayanai ne wanda su ba nambobi ba ne, a'a, wasu futures ne, ma'ana kamar wasu misalai ne da suke tattare da waɗanda su ne abokan kasuwancinka.
Suke gani.
In ka san su, su ma za su taimaka ma wajen haɓaka kasuwanci.
To dakta, misali yanzu ɗan kasuwa ya yi wannan binciken gaba ɗaya, ya haɗo su, me zai me abu na gaba?
Sai aiwatarwa. Shi dama binciken aka yi shi aka gama, abin da ake so kuma sai a zo a aiwatar da shi. Kuma wajen aiwatarwa ba kawai zuwa ake aiwatar ba, in dai akwai masana bincike da suka ma aikin, za su baka jadawalin yadda za ka aiwatar.
Saboda haka akwai jadawali daban-daban cewa ga yanda zaka bi, ga yanda zaka bi ka aiwatar da wannan. Ba kawai zaka zo ka ƙara shiga kawo kaya ko sarrafa kaya ba, kuma sai ka bi jadawali da suka baka.
Sai ka bi matakan da ya kamata.
Yawwa, akwai matakai.
To amma yanzu da muka duba kamar kasuwancin da ake yi yanzu, shin za mu ce 'yan kasuwa suna bincike da ya kamata?
Wato gaskiya mu a nan Najeriya da masana'antu da 'yan kasuwa ba su fiye mai da hankali ga harkar binciken kasuwanci ba. A kusan zan ce sun fi mai da hankali ga harkar tallace-tallace, su tallata hajarsu a gidajen rediyo, gidan jarida ne da cikin gari, a ɗauko mutane suna waƙa suna rawa su tallata haja. Wannan muka fi amfani da shi a Najeriya. Amma wajen bincike gaskiya muna baya-baya, don ina ga a jerin ƙasashen da suke fi bincike na harkar kasuwanci da masana'antu, wanda ana kiran shi research and development a turance, Najeriya ba ta cikin kusan ƙasa 90 ma a duniya da suka fi mai da hankali akan wani harkar. Kuma yana ɗaya daga abin da yake dakushe harkokin kasuwanci a Najeriya. A misali yanzu idan kika duba a shekara ta 2022 da ta gabata, ƙasar Amurka da kamfaninnika da suke ƙasar da gwamnati sun kashe dala biliyan 660 wajen bincike da kuma inganta kasuwanci. Amma a Najeriya abin da aka iya kashewa dala biliyan 1.5. Ko a Egypt an kashe dala biliyan 8 da miliyan 860. Kenan a Egypt ma suna kashe kuɗi a wajen bincike, kamfaninnikansu da gwamnatinsu, kusan riɓi shida idan kika danganta da abin da Najeriya muke kashewa. Kamfani ɗaya misali yanzu a America yana kashewa kuɗi a bincike wanda akalla zan iya ce miki ƙasashe 10 ko sama da 10 a Afirka ma ba sa kashewa.
To daka ina matsalar take?
Wannan shi ke kawo musu haɓaka. Rashin mai da sanin mahimmancin binciken ne da kuma rashin mai da hankali ga shi. Ba ma ɗauka cewa ma shi ne zai taimaka ya haɓaka mana business kuma mu sami samun kuɗin shiga da kuma bunƙasa ta harkokin kasuwancinmu da kuma harkokin masana'antu. Ba mu ɗauka cewa shi ne ba, amma su ƙasashe da suka ci gaba sun san cewa ai shi ne ma dalilin ci gaban da suka yi.
Da ya sa ma take.
Saboda misali yanzu in kika duba a duniya gaba ɗaya, ƙasar da suka fi kashe kuɗin Amerika ne. To in kika zo kuma wajen ƙarfin tattalin arziki, su ne kan gaba.
Dakta, za mu so mu ji ga ɗan kasuwan da baya bincike shi kuma a me zai faɗi, wani irin matsaloli zai iya fuskanta? Amma za mu je dan hutun takaitaccen lokacin, muka da sai mu dora.
Masha Allah.
A yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Dakta, barkanka da dawowa a karo na biyu.
To masha Allah.
Kafin mu je hutu, gaskiya na ji daɗin kamar bayanin da ka dinga yi a wato shi muhimmancin bincike, musamman ma a kasuwanci, wanda ka ba mu gaskiya a yadda ya kamata a ce ɗan kasuwa yana bincike. Amma kuma mu kalla ga ɗan kasuwan da baya bincike, shi kuma wani hali zai iya faɗawa?
To ɗan kasuwa idan baya bincike zai kasance ne idan mai wayo ne, zai dinka jira ne sai wani ya yi binciken ya samu wani sabon salo na kasuwanci ko wani nau'i na kasuwanci ko ya canja wani salo ya fara samun kuɗi, shi kuma idan ya gani shi ma sai ya zo ya dora. Kuma abin da yake ba da wannan damar shine mu a ƙasashe kamar irin namu, in ba a baya bayan nan ba da aka ɗan yi doka wanda kuma ba a fara amfani da dokokin yadda ya kamata ba, sai ya kasance mu irin wannan tana faruwa. Amma yanzu kamar ƙasashen da aka ci gaba, duk wanda ya zo da wani sabon nau'i na kasuwanci zai je ya nemi kariya, cewa a bashi kariya har sai ya ci riba, saboda ya kashe kuɗi wajen bincike kafin ya gano wannan damar.
Sosai kuwa.
Saboda haka dole sai an bashi kariya ya mai da kuɗin shi da ya kashe a bincike, ya ci riba, sannan za a ba wani dama shi ma ya shigo. To amma a nan ba mu fiye samun wannan kariyar ba. Saboda haka diwa wasu a nan suna jira ne sai wani ya zo da damar, su ma kawai sai su fada kuma sai su amfani ta.
Amma dakta, baka ganin kamar misalin zai wannan misali da ka bayar, sai an kashe kuɗi yake wannan binciken? Wani ya je ya kashe, kuma wani ya zo ya mishi copyright.
Sosai ma kuwa.
Baka ganin abin da ya samu mutane suke ganin ba amfanin ma su yi wannan binciken kuma?
Ba rashin amfanin binciken ba ne. Ya kamata ne gwamnati ta sa doka kuma ta rinka bi, tana bin haƙƙin wanda suka kashe kuɗi a irin wannan binciken, tana kare su. Wannan shi zai ba da dama mutane su samu kwanciyar hankali su fara kashe kuɗi su ma suna yin bincike domin inganta sana'a ko kuma kasuwanci a nan gida Najeriya. Saboda ko da a Turai idan babu dokoki aka bar abin haka, da ba su zama abin da suka zama ba.
Gaskiya kam.
Kowa da zai jira ne sai wani ya kashe kuɗin, shi ma sai ya zo ya kwafa, wanda ake kira sata fasaha.
Sai wani ya je ya yi. Na'am, dakta, ka san gaskiya mu 'yan kasuwa da kuɗi dama ai son kuɗin ake, shi sa aka shiga kasuwancin. Wani zai ɗauka ai kamar binciken ma is too expensive, kamar yana da tsada sosai, wataƙila ma shi yasa me amfanin shi, tunda ina da wannan knowledge in business din na fara, ina ganin bincike ma in mutane sun gaji da product ɗina ma ai a kasuwa ba za a dinga tambaya ba. Baka ganin shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa?
Gaskiya ne yana da tsada. Amma idan ka duba fa'idar da yake bayarwa, To za ka ga cewa ba tsada ba ce. Misali yanzu zan baki misali, akwai kamfani na technology, company ne na yin wayoyi da irin wannan tabs da sauransu da ake kira Apple.
tab tabs
Apple a shekarar ta gabata kadai sun kashe sama da dala biliyan 27 wajen bincike da kuma inganta kayansu.
Kayansu.
Wanda suka fi kowanne kashe kuɗi na misali a shekara ta 2020, akwai Amazon. Shi ma kamfani ne na kasuwanci wanda ake yin shi online da kuma harkar technology.
Dakta, manya-manyan kamfanoni kai kira.
To ai kuɗin da suke kashewa wannan a binciken shi yake haifar da abin da muke gani.
Ɗan kasuwa kuma
To su a can tun daga ƙananan 'yan kasuwa kashe kuɗi suke suna bincike. Wani zai iya kashe misali ₦10, wani zai kashe ₦100, wani ya kashe miliyan 1.
It depends gaskiya.
Daidai da kasuwancinka haka za ka kashe kuɗi. Ko da yara kake ɗauka, ko daga cikin yaran shago ne, misali mutum yana Kwari ko yana Singa da makamantansu, ko yara kake ɗauka guda biyu uku ka tura su cikin unguwanni su je su rinka jiyo ma ra'ayoyin jama'a, kana biyan su, kana tattara bayanan, ai wannan ma kuɗi za ka kashe.
Sosai.
To ai kashewa kake, amma akan me?
At least kana son ka eh.
Bincike. To wannan bayanan in suka taimaka ma, zaka ga ka faɗaɗa harkar kasuwancinka. To lokacin da kasuwancin kuma ya faɗaɗa, sai ka ga wannan kuɗin da ka kashe bai taka kara ya karya ba.
Gaskiya, tunda an samu abin da ake so.
To Ba wai sai lalle an kashe wannan makudan kuɗaɗen ba. Ko yaya matsayin kasuwancin ka yake, sai ka ga kaso nawa, ko da wasu suna ware kaso 1, wasu suna ware kaso 2 ko ƙasa da kaso 2 cikin 100 na kuɗin da suke samu ko na ƙarfin tattalin arzikinsu, sai su sa shi a harkar
Dakta, ka ba da misalan kama a ƙasashen waje kuma manya-manyan kamfanin da ka kira.
bincike.
Yanzu a Najeriya na san ba za a rasa irin kamfanin da su ma suka yi wannan a ƙoƙarin ba domin ganin su ma sun yi wannan binciken domin su haɓaka kamar kasuwancinsu.
So akwai wanda suke yi, watakila za mu iya ɗaukar kamar misalan kamfanonukan da suke kayayyakin abinci. Misali kamar Nestle, Dangote, BUA, saboda akwai gasa tsakaninsu mai ƙarfi. Dukkaninsu kowanne yana ware kuɗi na yin wannan binciken, yaya zai janyo, zai ribaci kwastoma, ya zai ƙwace kwastomomi, tunda mai kusan duk abin da wanda yake wannan yana yi, wannan ma yana yi.
Kwastomominsa nashi.
Kuma kamfanonuwa ne da suke da ƙarfin arziki, saboda haka suna ware kuɗi da suke irin wannan binciken.
Dakta, da ka ce kamar gasa, shin za mu ce binciken da 'yan kasuwa suke yi saboda su wuce wani ɗan kasuwan ne da wannan shi ma fara abin?
Akwai, yana cikin binciken. Ka ga ta yaya kayanka za su zo su fi na kamfani kaza karbuwa. Sai ka je ka ɗebo nasin, ka ga da me da me da me nasin yake, yaya ɗanɗanon nasu yake, yaya customers ko abokan kasuwanci suke jin daɗin ɗanɗanon nasu, ya suke jin naka. Duk irin wannan sai ka tattara wannan bayanan, zaka iya kawo sauyi a naka kayan wanda zai sa ka zo ka mamaye kasuwa.
Dakta, idan muka shigo da gwamnati a wannan batu din, kana ganin wani role ya kamata a ce gwamnati sun yi game da wannan binciken da 'yan kasuwa ya kamata su dinga yi domin su ma su haɓaka kasuwancin da suka yi?
Su abin da gwamnatoci suke yi a ƙasashen da suka ci gaba shine gwamnati tana duba matsaloli na al'ummata, matsaloli na ƙasarta da ya shafi tattalin arziki, ya shafi misali iyali, ya shafi lafiya, sai su nemo masana daga jami'o'i, sai su zuba musu kuɗi, sai su ce ku je kuma da bincike akan abu kaza. Su kuma idan suka je suka gama tattara binciken, sai su kawo rahoto, sai gwamnati ta bibiyi rahoton, sai ta gaya za ta aiwatar da shi. Shi ne abin da ake a ƙasashen da aka ci gaba. A nan ba an ce ba a yi kwata-kwata ba, amma dai kuɗin da ake warewa gaskiya bai taka kara ya karya ba, sannan kuma da yawa ma ba a tsayawa a yi binciken kamar yadda ya kamata. Amma akwai kuɗi da TETFund take warewa ta ba universities don yin bincike. To amma da yawa a binciken da muke yi a Najeriya, da yawa na neman ci gaba ne a wajen aiki, ba wai wanda za a yi wa gwamnati ba ne ta zo ta aiwatar ya zamana ya kawo sauyi a cikin ƙasa.
ka inganta shi
Ba shi aka fi mai da hankali a kai ba. Shine babban matsalar. So ya kamata a ce gwamnatin su rinka fadda kuɗi da yawa isassu domin bincike. Misali a wasu ƙasashen ma, ko da ana Najeriya ai akwai misali kamar sojoji na ƙasa, za ki ga suna da industry, ko kuma in ce miki suna da workshop da suna yin abubuwa, abin maybe da ya shafi makamai ne, abin kariya, abin waye a harkokin security nan. To duk idan gwamnati tana zuba musu kuɗi, za su zo da misali wannan kwamfutar da muke gani ba, gwamnatin Amerika ce ta sawa sojojin Amerika kuɗi suka yi bincike suka samo ta. Akwai abubuwan da yawa da sojoji ne ma wajen bincike suke samo su, ko ta hukumar tsaro su za su samo shi. To a nan da ana sa irin wannan kuɗin, misali kamar a hukumar NCC wadda ta shafi harkokin communication a Najeriya, su ma za su iya zuwa Da abubuwa daban-daban.
Dakta, da kai Maganar samu da kungiyoyi, ni ma abin ya zo min. Why not kamar a ce idan dan kasuwa ya fita da kamar yana da wani brand din wani suna, ba ma son mu yi talla. Idan kana da wani brand din wani abu da kake siyarwa, kamar kayan abinci da shauransu, idan ya kai wani adadi kamar shekara 5, 6, wannan ƙungiyar ta kira ka ta ce ka ƙara bincike ko kuma ka ƙara wani rebranding, baka ganin da Hukuma, sorry to say, hukuma kamar haka su dan kira su haka su ce wannan kayan naka ya dan kaza kaza, why not ku kuma dawowa ku ƙara reshape?
Kungiya ko hukuma? gwamnati.
Baka ganin haka din ma zai taimaka?
Zai taimaka, amma dai gaskiya babu wannan din. Kuma akalla da ko a ce ana ji ma ta bakin abokan ciniki cewa suna da buƙatar su ga an canja wani launi ko an canja wani nau'i ko wani tsari, to da ana saurara wannan ma shi kan sha isa a rinka yin sauye-sauye.
Ya isa shi ma samu
To amma kowane din ba a fiya saurara ba gaskiya.
yi ba.
Za ki ga kina zaune, za ki ga kamfani daga China ya turo, an zo an shiga kasuwanni a Kano, ana bibiyar al'umma, ana jin ra'ayoyinsu domin me? A sabunta haja. Amma mu kuma namu nan da yawa sai ki ga ba su damu da su ba.
Da su ba gaskiya. To a gurguje saboda yanayin lokaci, menene shawarar ka game da wannan maudu'i da muka tattauna na yau?
To wato shawara dai shine shi harkar bincike a harkar kasuwanci ko harkar masana'antu yana da matukar mahimmanci, kuma ya kamata gwamnatocinmu a mataki na tarayya da na jihohi da kuma masana'antu da 'yan kasuwanmu su mai da hankali kan irin wannan bincike. Kuma yana da kyau gwamnati ta rinka ba da kariya ga duk wanda ya kashe kuɗi ya yi bincike, ya zo da wata sana'a ko wani nau'i ko salo na kasuwanci, a ba shi kariya ya mai da kuɗin da ya kashe na bincike, ya samu wata riba da ake ka'ide, sannan sai a buɗe kuma kowa ya shigo shi ma ya samu.
Gaskiya.
Shine abin da ya kamata a ce muna yi.
To Dakta, a gurguje ga wanda suka datse shirin a daidai wannan lokaci. A gurguje, wani zai ce yanzu nan to wannan binciken ta yaya ma zan fara, me da me da me zaka gaya mishi kawai a sakan 3 zuwa 4?
Na'am. Ta yadda za a fara binciken shine ne ko ka bi alƙalima na farashi, na yawan kwastomomi da suke zoma, na yawan kayayyakin da kake siyarwa a sati ko a kullum, ko ku kai amfani da bayanai daga kwastomomin da za ka yi fira da su, ko ta waya ko ka yi wani WhatsApp group misali a social media, Kwastomomin ka sa su a ciki, ka dinga tattaunawa da su.
Ra'ayi na kwastomomin naka? Ka sa duka kwastomominka a ciki. Ga product ɗin da kake siyarwa.
Idan sabon abu ya zo, ba sai sun zo kasuwa ba ma, za ka dora a kai za su gani.
Abin da nake so dama masu kallo su sani kenan.
To wannan duk zai taimaka ka samu bayanan da kake da buƙata.
To mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka da ka ba mu ka tattauna tare da kai. Allah mai da kai gida lafiya.
To ni ma na gode. Amin, amin.
Masu kallo, 'yan kasuwa, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu kuma kun ɗauki duk bayanan da dakta ya yi a daidai wannan lokaci. Da wannan kuma za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. A wannan makon akwai karin maganan nan ko kuma abin da aka saba faɗa cewa "time is money", ma'ana lokaci kuɗi ne. To amma ta yaya ake mayar da lokaci ya zama kuɗi? Maudu'inmu na wannan mako kenan, monetization of time, tare da Malam Tijjani Abba. Za mu kalli yadda za ka yi cikakken amfani da lokacinka wajen samun ko kuma bunƙasa samun kuɗinka. Malam Abba, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Muhammad.
Ka san wannan kalmar an daɗe ana faɗanta, Malam Abba.
Gaskiya ne.
Akan ce a lokaci kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Amma a kan tsari za ka ga yanayin yadda wasu suke aiki, wasu suna ganin kamar abin da suke samu da lokacin da suke kashewa wajen samun shi ba sa tafiya hannu da hannu.
Gaskiya ne.
Wasu lokacin yana ribatar su, wasu suna ribatar lokaci. Da farko bari mu fara fashin baki ta fuskar ku masana. Mecece alaƙar da take tsakanin shi kuɗi da lokaci, kamar yadda wannan magana ta yawaita ake faɗa cewa shi "time is money"?
Haka ne. To kusan hakan ne, a karin magana ce wanda kusan kowa ya jima yana jinta. Ana kuɗi lokaci ne, ko a ce lokaci kuɗi ne, time is money kenan. So wannan haka yake. Kusan idan mutum ya yi amfani da lokacinsa, zai iya canja rayuwarsa, zai iya samun kuɗin shiga mai matuƙar mahimmanci. A taƙaice ma ba wani kuɗi da zaka samu idan baka da lokaci, saboda in kai ma'aikaci ne, sai ka ware lokaci da zaka je kai aiki sannan zaka samu kuɗi. Amma bai zamo lallai a ce awanni da ake da su a rana, awa 24 hours kenan, a ce tun daga wannan safe har zuwa awa 24 kana aiki. Za ga akasari bai fi wani awa 5 yake aiki ba, wani awa 10, wani dai makamancin haka. So idan mutum zai amfani da lokacinsa, wannan time ɗinsa da yake amfani da su wasu gurare, misali na zaman hira.
Ko zaman wata daba, ko zaman wata hirar siyasa, ko zaman wani abu dai wanda ba zai ba shi muhimmanci ba. Idan ya yi amfani da waɗannan abubuwan, idan Allah ya sa mun shiga ciki, akwai abubuwa, dabaru da wasu abubuwa, strategies da mutum zai yi amfani da wannan lokaci nasa da yake wofantarwa a banza a wofi, zai iya samun kuɗaɗen shiga ya canja rayuwarsa ko ƙarin samun kuɗaɗen shiga.
Kasafta lokacin dama ina ganin ita ce tambaya ta gaba da muke kai, tambaya ta biyu. Me ya kamata a ce an yi la'akari da shi wajen kasafta lokaci domin mutum ya ribaci lokacin wajen samun kuɗi? Ina ganin kamar zai kai mu ga inda ita wannan magana da ka
Gaskiya ne. So akwai abubuwa da yawa kusan wanda za a yi la'akari da su wajen kasafta wannan lokacin, amma dai kusan a dunkule wanda suke basic ones, wanda kusan idan mutum kowa zai iya amfani da su. Misali, har kullum dan adam shi zai dubi kansa. Misali, ni wani yanayin lokaci nake da shi? Na san lokaci na da nake amfani da shi. Misali, in ma'aikacin gwamnati ne ni, ko ma'aikacin kamfani, ko ɗan kasuwa ne ni, ko ɗalibi ne ni, misali, duka muna ciki. Akwai lokutan da muke amfani mu je aiki mu dawo aiki, akwai lokutan da muke zama muna hira da makamancansu. Yanzu misali, idan na tafi aiki a rana 5, ko a ce a sati ina zuwa aiki sau 5, a cikin ranakun nan guda 5 da nake zuwa aiki, ƙarfe nawa nake zuwa aiki, ƙarfe nawa nake dawowa? So na san lokuta na da nake zuwa aiki, wanda wannan a doka dole ne na je. Haka idan karatu nake, dole ne in je. Idan sana'a ma nake, dole zan je wannan lokacin. So rago wannan lokacin da misali bana aiki, in na dawo misali ƙarfe 4 nake dawowa, ko ƙarfe 9, ko ƙarfe 10 dare misali. Idan muka yi amfani da wannan lokacin, akwai abubuwa da dama wanda dan adam zai yi amfani da su. So yana da kyau duk dan adam yana san lokacin da yake da shi wanda yana free, ba sana'a yake ba, ba zuwa yake aiki ko ofis ko wani abu da ya kama da haka ba. Kai ka sani misali yanayin aikinka, yaushe kake zuwa aiki, kullum kake zuwa, idan ka zo ƙarfe nawa kake zuwa, maybe bai fi kai aikin yawwa.
Ina batun lokacin Shan jin daɗi an ce ana aiki
Yawwa, babu, eh, babu. Misali ka zo za ka yi aiki a nan, misali awa 2 za ka yi, awa 3 za ka yi. So idan ka san mahimmancin lokaci, duk inda ka gama abin da ya kaka, primary assignment ɗinka, so kamata yi ko da za ka zauna a nan ɗin, to ka yi amfani da wannan lokacin wajen samarwa da kanka wasu extra additional source of income wanda zai yi taimakawa yanayin rayuwa da ake ciki a yau, hardship da makamantansu, tattalin arziki kowa yana tsitsi da makamantansu. Ga recent abu da ya sabu na janye tallafin man fetur da makamantansu. Wasu da yawa za ga masu abubuwan hawa, wasu sun ajiye abubuwan hawansu.
Saboda wannan yanayin da ake ciki.
Yes, wani ya daina hawa mota.
Malam, ban datsi numfashinka ba, abinda nake so mu ƙara kallo a nan shine idan ka shiga ƙasashen Turai, za ka ga cewa su sun fi yarda da tsarin na yi aiki bisa lokacin da na yi a gurinka, ka biya ni mai jingar lokaci na. A nan kuma wasu mun amince da a karɓi jingar lokacin gaba ɗaya, a yi maka alkawarin iya abin da za a dinga baka. Ko da ka aiki fiye da wancan abin da kila yarjejeniyar ka ta nuna, ba wani abu ba ne. A shin mecece riba tsakankanin a ce ka yi jingar lokaci yadda suke yi kamar a ƙasashen Turai, wanda mu a Afirka ba a yi? Za ka ga mutum zai iya barin wannan aikin ya tashi ya je can ya yi wannan aikin. Wani lokaci mutum ɗaya sai ga ya aiki a wurare uku. Abin da ake mora shine kwarewarsa da gogewarsa. Kuma dimo ka fi kwarewa a abu, misali kamar likitoci sukan yi haka a Najeriya, za ka ga likita a asibitin gwamnati zai tashi zai tafi wannan asibitin kuɗin, zai tashi zai tafi, ana biyan sa ne based on lokacin da yake amfani da shi. Menene alfanun duka waɗannan tsarukan guda biyu? Can kana da yaƙini an ajiye ka lokaci dindindin, nan kuma lokacin ka ne, ka je nan ka yi aiki, ka je can ka yi aiki. Tsari ne wanda ba mu saba da shi sosai a nan ba.
Haka ne. So tsari ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ko da ƙasashen Turan da kake magana, su kansu suna yin wannan tsarukan na jingan lokacin da kuma wanda kace a je a yi na awanni mutum ya je ya gama, suna yi. Abinda suka fi mu, su idan suka tashi yi, suna amfani kamar yanzu da kake zancen jinga na lokaci misali, ai tsari ne. Akwai yanayin nature din aiki da dama dole wannan abu ya kamata kai a matsayinka na ɗan kasuwa ko gwamnati ko mai kamfani. Akwai yanayin tsarin da zaka bi. Misali yanzu idan muka duba, akwai abin da ake ce masa kusan a turance ana ce masa time rate. Shine wanda misali za a ringa biyan ka, ɗauke ka aiki, a ringa biyan ka duk kullum kullum, ko duk sati sati, ko duk wata wata, ko duk shekara shekara. So wannan shine abin da ake magana kenan na farko kenan. Su ma suna can suna yin sa.
Amma dai akasari za gwamnati ta fi yin waɗannan tsari, a ce duk wata za a biya ka albashi. To amma matsalar shi wannan hanyar, akwai wani nakasu da yake da shi. Yawanci za ga mutum ƙwararre da wanda ba ƙwararre ba duka ana biyan su the same albashi, the same price. Kaga babu justification kenan. Sannan akwai wanda zai zo ya aiki, ya jajirce ya aiki, amma still akwai wanda kuma zai zo watakila hira zai yi, in ƙarshen wata yayi duk kuɗi ɗaya za a biyan ku. So kaga akwai matsala. So gwamnati kenan. Misali, in kuma ɗan kasuwa ne ya ɗauki wannan hanyar, shi kuma na ƙasan zai iya durƙusan masa da business ɗinsa.
Za mu dawo mu kalli yadda ƙwarewa da amfani da lokaci za su iya zama riba. Malam, kafin mu tafi muna magana akan abin da ya shafi ƙwarewarka da kuma yadda za ka yi la'akari da wannan ƙwarewa wajen jingar lokacinka.
Lokaci.
Za ka ga misali abin da idan ka je asibiti akwai likitocin hawan hawa ne, akwai ƙwararru, akwai kila masu irin housemanship, akwai nurses da sauransu.
Haka ne. Tsaka-tsaki.
Ba zai yiwu a ce dukansu an ɗauke su akan mizani ɗaya wajen biyan su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Akwai masu wasu sana'o'in da gogewa, wani za ka gan shi kila ɗinki yake yi, wani kila gyaran kaza yake, wani electrician ne ko sauransu.
Gaskiya ne.
Me ya kamata mutum ya sani idan ya tashi jingar lokacinsa? Me ya kamata ya ringa aunawa? Saboda idan ka je za ka yi jingar lokaci, tunda lokaci kuɗi ne, kada a cutar da kai.
Haka ne.
Ya kamata ce kana da ilimin cewa eh, aiki na darajarsa ta kai kaza.
Haka ne.
Me mutum ya kamata ya la'akari da shi, da me da me zai duba domin ganin cewa shi bai faɗa inda kila zai yi asarar lokacin ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. So akwai abubuwa da dama wanda mutum ya kamata ya yi la'akari da su a wannan guraren. Misali na farko, yanayin aikinka. Akwai aiki da yake kusan yana buƙatar abin da yake cewa specializations ko ƙwarewa ko wani abu makamancin wannan abubuwa. So yana da kyau irin wannan kaje za ka yi aiki, ka yi agreement a biya ka based on duk awa awa da za ka yi aiki, ko kuma idan abu ne da ake iya counting ɗinsa in units na production. Misali, da abu guda ɗaya idan na yi, nawa za a biya ni? In awa awa ake yi, nawa nawa za a biya ni? Abin da ya kamata.
Misali, idan na saka fanka ɗaya a sama za a biya ni kaza, duk fanka ɗaya da na saka, ko kuma duk fuse ɗaya da na jona, misali mutum electrician ne.
Yawwa, masha Allah. Yawwa, so duk guda ɗaya. Misali, idan likita ne, misali ƙwararre, zai je wani guri, misali zai operation, duk mutum guda ɗaya ne operation kaza ya kamata a bani. Duk mutum guda ɗaya, irin wannan abin ya kamata ka la'akari da shi, saboda ai abin ka isa direct labor ne. Akwai abubuwan da kuma ba zai yiwu a ce duk guda ɗaya ba. Yanzu misali, kamar mutumin da ke gadi, misali an tashi da kanan zai gadi da dare, so wannan sai dai a biya shi based on hour.
Per night ko kuma awa.
Awa awa ya kamata a biya shi wannan. Shine dai per night din da yake nan gaba ki ɗaya. So ya kamata mutum kullum idan zai yi ringa la'akari da wace sana'a ma yake yi, kwarewarsa a cikin wannan sana'ar da kuma yanayin tasirinsa a cikin wannan sana'ar. So kai ya kamata ka yi negotiation da mutane cewa abin da ya kamata a ringa biya na da awa za a ringa biya na.
Wani zai ce to ni yanzu ya zan in gane ma cewa ni a kila kasafin da na yi na lokaci na ina murasa?
Ba wai duk sati ba.
Ta yaya mutum zai iya gane cewa a halin da yake ciki a yanzu a wannan gabar lokacinsa bai kasaftu yadda ya kamata ba, wato baya tafiya kan da irin kuɗaɗen da suke shigo masa? Me ya kamata mutum ya duba?
So su ma akwai matakai-matakai da ake gwadawa a bisa ma'auni na ilimi da ƙwararru da suke masana suke sanar da mu cewa misali yau idan ka tashi ka zo za ka yi wani abu da ake cewa basic needs, misali ka kasa yin sa yau, gobe ka kasa yin sa, jibi ka kasa yin sa, so lallai akwai matsala na abin da ya shafi monetization din time ɗinka. Lallai akwai na ƙasa a cikinsa, ko kuma yanayin yadda ake biyan ka ka yi wannan jigar lokacin nan naka, so yana da kyau ka dube ta. Sannan idan da hali ka duba shin lokutan naka ne baka amfani da shi, under utilizations na time ɗinka, so shi ma yana da kyau ka ƙara su a cikin wannan abubuwa da za su taimakawa wajen gudanar da time ɗinka.
Wace irin asara ake ta bai ɗaya da kuma ta ɗaiɗaikun mutane? Misali na ce ta bai ɗaya a gwamnatance, a ma'aikatu da sauransu masu zaman kansu, da kuma ɗaiɗaikun mutane, a dalilin rashin kasafta ko kuma dalilin rashin kudantar da lokaci. So da dama za ka ga mutane sukan je ma'aikatu, wani sai yi wata, kila kamar aikin koyarwa yake ko wani abu, kila bai ce uffan ba kuma ya karɓi wannan kuɗin.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wasu irin asara kake gani hakan yake janyowa mutane da kuma kila masu madafan iko?
Yana da asara sosai da sosai, kamar bayanin da na fara yi a farko ne. Misali yanzu wannan ƙwararre ne, ya iya aiki kuma jajirtacce ne, yana jajircewa. Wannan shi kuma akasin haka ne, amma ƙarshen wata ya zo an biya su the same price. So at long last, a ƙarshe abin da zai haifar zai zamana mutane wanda suke da jajircewa wajen aiki za su dawo su daina jajircewa. Misali.
Ma'aikata ne guda 10, guda biyu ko uku jajirtattu ne, sun kware kuma suna yin aiki yadda ya kamata. Ragowar guda bakwai kuma maybe ba sa yi, sun yi mai ake cewa rikon sa kai na kashi da yanayin aiki.
Wannan ya zama kamar zai tunzura su kenan.
Yawwa. So ka kai ma za ka iya cewa ba za ka, yes.
Malam, lokacin ya riga Lokacin ya riga ya riske mu. Ban sani ba ko da a sakan 1 zuwa 2, wace dunkulalliyar shawara za ka bayar, tunda lokacin ya riga ya kare ma?
So yana da kyau gaskiya ga gwamnati da 'yan kasuwa da masu masana'antu su yi la'akari da waɗannan abubuwa duk lokacin da suka zo abin da ya shafi yadda za a samar da kuɗin shiga da kuma yadda za a amfani da lokaci a samar da kuɗi da yadda za a biyan ma'aikata. Kai ma a matsayinka na employer, yana da kyau ka yi ba da akasar la'akari da wannan ƙwararre ne, wannan jajirtacce ne, ka biya kowa fiye da abin da ya kamata Masha Allah.
Ka ba mu ƙofa, ina ganin wannan shawarar ta ba mu ƙofa game da kila nan gaba abin da ya kamata mu duba, tunda batunmu na yau ya shafi kamar su ma'aikata ne da yadda za su mori lokacinsu. Nan gaba kuma masu ƙananan masana'antu, masu madafan iko, ya kamata a ce ana me ya kamata a ce ana la'akari da shi wajen ganin cewa an samu riba. Malamin, gode ƙwarai da gaske da lokacinka.
To masha Allah, Na gode ni ma.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma za a kuɗantar da lokaci domin a mori lokaci a amfane shi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga shirin Kuɗi Ke Magana, wato financial literacy. Abinda suka tattauna a kai maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci, wato monetization of time, kuɗantar da Lokaci.
lokaci. Yanzu ko ba gaya ma ba, dole ka kuɗantar da shi ai. Ta san mutane sun daina fita, wani zai ga cewa in na fita nawa zan samu?
Me zan samu? In na fita na sa man 5,000 a mota, in na je na dawo nawa zan iya making? Za ta zama 10,000? Idan ba ta zama 10,000 ba, kaga babu amfanin Fitan gaba ki ɗaya.
Babu amfani. Lokaci yayi da ya kamata mu dan je ɓangaren da za a dan je ra'ayin mutane tare da Zainab Baba Aliyu. Ga shirin da Na Faɗi Ra'ayinka.
Batun cire tallafin man fetur ko subsidy a ƙasa Najeriya ba sabon abu bane, sai dai har yau yana ci gaba da yamutsa hazo a tsakankanin 'yan ƙasar. Kowane irin tasiri cire tallafin man fetur ɗin ke da shi ga 'yan ƙasar? Sai ku biyo ni.
Ai mu abin da zamu ce da gwamnati dai do Allah do annabi, inda da akwai wasu hanyoyi da za su sassauta mana game da wannan al'amari na matsalan mai. Magana ta gaskiya, abubuwan ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai a ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale, saboda a tasha da in ka zo yana cika, amma yanzu mun fi awa ɗaya ma saboda ba fasinjan da za su zo su.
Nisa na tuƙi ne na Sharon daga nan Kano zuwa Jos, na shekara kamar 15 ina yi. Wannan tallafi da aka cire na man fetur, mun dai rasa inda za mu yi ne, amma mu gara a mai da shi. In dai an cire dan talaka ne, to mu a mai da shi. Mu talaka muna kira a mai da wannan tallafin. Dalili, yanzu mu tallafin ta ina za a taimake mu? Tunda an cire tallafin, an mai da mai muna saya 220, an mai da shi 550. Gashi fasinjan ba dama mu ninka musu kuɗin motan. To saboda haka muna so a mai da tallafin nan, mu sai mai inda muke saya da mu ya fi mana kwanciyar hankali. Yanzu ga motar nan an loda ta zuwa Jos ne, yanzu kuɗin fasinjan mutum tara 6,000 6, 50,000 ne da huɗu, amma sai mun sha man 40,000. To ga hanya, ga masu sallaman nan, ga abin da za ka yi. To haka dukkan wani mai kasuwa yanzu a ƙasar nan wannan abin ya shafe shi, ko baya sayan mai. Da muna karɓan 4,000 ne da 500, yanzu mun ƙara 1,500 ne. Ga mai ya ninka, an ninka, an ƙara 5,000 ne da 400 yanzu. Gaskiya ba riba. Tun kan mu fito mai zanga-zanga muna kira sabon gwamnati ta cire mana wannan tallafin, a mai mana da shi.
Eh to, abin da nake gani shine, kin san shi kasuwanci abu ne na cuɗe in cuɗe ka. Za ka siya, za a siyar ma, za a hau mota, za a zo daga guri daban-daban. To yayin da in kuɗin mota ya ƙaru, abin hawa ya ƙaru, komai za ka gani farashi ya tashi. Wani kuma saboda tashin abin hawa zai ga mai zuwa siyan kaya bai samu dama ya zo ya sayi kaya ba irin wannan, saboda abu ne sabo kafin a saba da shi. To amma ita ga gwamnati da ake magana za a ce subsidy, to wannan abin da suke magana dan an cire, in dai har abin da suke magana za a yi da kuɗin in an cire zai yiwu, to ina ganin zai iya zama abu mai kyau nan gaba. Amma dai a yanzu mutane suna cikin wani yanayi gaskiya.
Gaskiya kasuwanci na ya taɓu sosai da kuma yanayin al'umma da suke cikin matsala gaskiya. Sakamakon da ina shan mai 194, ina samu ina ciyar da iyalina sosai gaskiya, har ma na rara kuɗin mai da sauransu haka. So yanzu 540, wani wajen ma 570, 560. So gaskiya yanzu mun shiga cikin wani tasku domin Allah, sabida halin da ake ciki yanzu ka sha mai na 5,000 ka je ba lallai ka samu 7,000 ba ko 8,000. To kin gani saɓanin da idan ka sha man 1,500 zuwa 2,000 za ka iya samun 5,000, 7,000. Haka za ka fitar da komai da komai har ka samu canji. So yanzu in ma ka biya kuɗin man ba lallai ka samu rara ba, in ka ci abinci ka fitar da kuɗin wankin ka. Shine halin da muke ciki gaskiya yanzu haka.
Babu wata sana'a a yanzu a jihar Kano wacce take tausayawa bayan Allah sama da adaidaita sahu. Domin adaidaita sahu mun wayi gari abinda muke shan mai da naira 1,700 800 muke cika tanki. Tashin farko mai girma shugaban ƙasa yana janya subsidy, sai muka tsinci kai muna shan mai kusan 5,000 tanki ɗaya. Wanda idan ka sha man naira 5,000 ka fita aiki, wasu ka in yi irin yara ne ma in ka ba su mashin ɗin za ga sun dawo 5,500 ko 6,000 haka. Iya ƙoƙarin da za ka yi daga Bata da muna ɗauka 150 zuwa Ɗorayi, daga Bata zuwa Na'iba naira 150, daga Bata zuwa Sharaɗa 150. So abin da muka ƙara naira 50, wanda kuma abin da ya kamata a ƙara mutum ya iya biyan balance duba da yanayin yadda mai ya ƙara, aƙalla ba a kasara ba a mai da abin nan naira 300. In aka mai da wannan daga Bata zuwa Ɗorayi naira 300, idan ka lissafa shi ne za ka iya biyan balance, za ka ci, za kuma ka zuba mai. Shi ma ba a cikin daɗin rai ba, domin idan ka duba kusan fa kaso 150 aka ƙara. Mu kuma a lissafin da muka ƙara in kika duba gaba ɗaya kaso 10 muka ƙara. Kaga babu balansin anan, saboda duba da yanayin da mutane suke cikin da ake hali, tunda mu duk talakawa ne muna jin a hakan ma za ka ga wani sai dai ya ɗan hau gefe ya baka abin da bai taka kara ya karya ba. Kana ji kana gani wani in an hau gefen nan road safety ko abin nan doka ce, amma saboda yanayinsa da za ka duba ka gani sai ka ga ka kwammace ka ɗauke shi kai ta kwana-kwana har dai ka kai shi abin nan.
A da a sati ina zama mai kamar na 20,000 haka ko na 30,000, amma yanzu akalla ba ƙasar ba sai na zuba kamar na a kullum ma dai a taƙaice ma dai zan zama mai kamar dai zan yi tafiya zuwa wani gari zan zama mai kamar na 35,000 ne cikin a rana ɗaya. Kuma in na je na dawo, misali yanzu idan na je Kaduna na dawo a 35,000 ɗin nan, man da zai raguwa bai fi kamar kwata tanki ba. Kwata, kwata dole dai na sake sayan wani man dole akalla ba aka tara ba.
Eh, gaskiya cire man subsidy na man fetur ya shafe mu 'yan kasuwa matuƙa, musamman ma ta hanyar sufuri, ɗauko kaya in an yi odar su da masu a daidaita da ɗan a kuran da za su yi jigila da kaya, duk farashi ya ƙaru. Kuma bayan nan da haka ma baƙi masu zuwa su ma zuwan yana musu wahala sakamakon kayan da za su ɗauka su kai su farashin ya ƙaru sosai. In suka zo abin da suke siyan kaya a baya sai a ce musu farashi ya ƙaru.
To ai ba mu ba ne ba, mai ne a haka ma kawai haƙuri muke yi. Wallahi haƙuri ake yanzu, mai ne wallahi. Kuma wannan misalin an duba an buga lissafi, direba kawai dai na dai kaiwa da kawo ne, amma ba tare da wani abu ba. Direba na iya ƙoƙarin sa akai kawai dai haƙuri kawai dan dai a kada a ce an zo an tafi sakamakon saboda yanayin ya rayuwa, kar a ce mutum direba ya yi zama haka, amma wallahi shi yasa abin ke faruwa yanzu. Amma muna sa ran insha Allah za a samu ci gaba nan gaba in Allah ya yarda.
Gaskiya abun ba dai ba za mu ce komai ba. Dan yanzu gashi dai nan tun jiya na zo da motar nan, gashi nan na aje yanzu ƙarfe 2 ya kusa yi, ko mutum ɗaya babu a cikin motar nan. Ko mutum ɗaya babu. Da muna shan man 8,000 mu zo mu koma Kaduna, yanzu sai mun sha man 24,000 shine zai zo da mu Kano ya koma da mu Kaduna.
Eh, hanyoyi gwamnati da za ta bi, ni dai a nawa tunanin ina ganin hakan daidai ne, saboda dama ba a shan daɗi lokaci guda, dole sai an sha wahala, ko ba haka ba ne ba? To muna yi wa wannan sabuwar gwamnati fatan alkhairi, kuma in Allah yadda za mu ji daɗi da izinin Allah.
To shi an ce tallafin man fetur, abin da ake nufi kuɗin dakon mai.
Ita hukumar NNPC ita ce take fitar da ɗanyen mai ta siyar da shi a waje. To idan ta siyar, sai ta siyo tataccen mai ta kawo Najeriya. To in ta kawo shi Najeriya, sai a lissafa kowace lita a nawa ta zo Najeriya, sai ta kama 500 500. Sai gwamnati ta ce don talakawa su samu sauƙi, mun ba da subsidy misali na 200. Kin ga za a siya 300 300, wannan giɓin na 200 gwamnatin tarayya ce za ta cike shi. Wanda in kika duba shekara ta 2012, an ce muna shan litan mai miliyan 35, amma da 15 sai aka ce muna shan litan mai miliyan 29. Yanzu kuma sun ce miliyan 63 ake sha. Amma dai a taƙaice, subsidy tallafin kuɗin dakon mai da gwamnati take bayarwa don in an kawo shi Najeriya, talakawa da al'ummar Najeriya mu riƙa shansa cikin sauƙi, saboda Najeriya ƙasa ce da Allah ya mana ni'ima na ɗanyen mai. Mu na 10 ne a duniya. In kin ɗauki West Africa, mu na ɗaya ne. Afirka ga baki ɗaya mu na biyu ne, amma yanzu mun koma na ɗaya saboda ita Libya ɗin da take na ɗaya ana ta yaƙi, halin da suka tsinci kansa a ciki. Wannan shine na.
Kun ji irin faɗi tashin da 'yan ƙasa Najeriya suke yi, kama daga 'yan kasuwa, 'yan dako, kai kowa ma a ƙasar ga irin ƙalubalen da ke fuskanta, musamman ma idan aka zo ga batu na cire tallafin man fetur. Kuma da dama sun koka akan yadda ya shafi rayuwarsu da kuma hada-hadar da suke yi na yau da gobe. To mu dai fatanmu shine a duba abubuwan da za a samu maslaha tsakanin gwamnati da ƙasa al'umma, domin dama ana yi ne don a samu sauƙi ga al'ummar ƙasa. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
Zainab Baba Aliyu, mun gode ƙwarai da gaske da kawo mana wannan maudu'i da kuma jin ra'ayoyin mutane da kuma ƙoƙari gurin tsayawa ki ji ra'ayoyin mutane.
Wallahi na yi tunanin ma wasu za su iya dan sa mata duka.
Abin da muke son ce kenan, na ga wani sai cin ɗaci yake saboda an taɓo musu abin da ke so sa musu zuciya. Duk dai an je a je a dawo, a je a dawo, an dai ƙara dawowa da yadda muka fara muka buɗe shirin, yadda wannan cire wannan tallafi ke shafan al'umma. Ina jin wani yana cewa shi ƙasan ma zai bari, shi Nijar zai koma.
Wai kamar irin gwauraye haka, irin singles haka, wani abu yana shafar su ne? A wai gwauraye.
Eh to gwauraye suna da su za a tambaya gwauraye.
za a tambaya, suna da kuna da
Mu yanzu ba gwauraye ba ne. Bambancin mu dai abin da dai rage dan lokaci ne kankani, ka gane?
Lokaci ya riga ya a riske mu. Masu kallo, a duka duka a nan za mu dasa aya. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku manta, har a wannan mako ma akwai shirin nan na kiwon lafiya na musamman wanda ake tattaunawa akan abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, wanda daga gobe za a dora daga inda aka tsaya. Da fatan za a kasance tare da mu. Halin yanzu, a madadin dukkanin ma'aikatan bayan fage da suka yi ɗawainiyar taimakawa wajen kawo muku shirin mu da muka gabatar, ni da wannan cikakken ɗan ƙwallon na lamba 8 na Dodare United muke cewa
Muke ce muku ku ci gaba da kasancewa tashar Arewa 24, kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen da muke kawowa a wannan watan na musamman na kiwon lafiya, wato mental health. Sai Allah ya haɗa mu da ku a gobe. Ma'assalam.